Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. 'Yan uwa na wannan gida, muna muku fatan alkhairi. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri, mun zo muku da babban laƙani mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. 'Yan kasuwa maza da mata, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Duk ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace da yake so Allah ya bunƙasa kasuwancinsa, yake so Allah ya yauƙaƙa harkar kasuwancinsa, Allah ya masa buɗin da zai yi arziki a harkar kasuwancinka. To mutum ya amfani da wannan sirri, Allah zai maka buɗin da harkar kasuwancinka zai buɗe, zai bunƙasa, za ka samu arziki mai yawan gaske insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirrin, in dai ɗan kasuwa kana so Allah ya maka arziki, to ka yi amfani da wannan sirri. In dai mace 'yar kasuwa kina so Allah ya miki arziki, to ki yi amfani da wannan sirrin insha Allahu ta'ala. In dai ɗan kasuwa ne kai, kana so Allah ya yi maka buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajenka siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, to ka yi amfani da wannan sirrin. In dai mace ne ke 'yar kasuwa, harkar kasuwanci kike yi, kina so Allah ya miki buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajenki siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, to ki yi amfani da wannan sirrin insha Allahu ta'ala. To 'yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana, kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na 'yan kasuwa, laƙani ne na 'yan kasuwa. Duk ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace da yake so Allah ya masa arziki a harkar kasuwancinsa, to ya amfani da wannan sirri insha Allahu ta'ala. Ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, kana so Allah ya buɗe ma harkar kasuwancinka, kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, kana so Allah ya maka fatahi na samun kwastomomi, kana so Allah ya maka jalabi na buɗewar kasuwanci, to ka yi amfani da wannan sirrin, za ka ga buɗe a harkar kasuwancinka insha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa kike yin harkar kasuwanci, idan kina so Allah ya miki buɗe a harkar kasuwancinki, in kina so Allah ya miki fatahi na samun kwastomomi, samun ciniki, kina so Allah ya miki buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajenki siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, to ki amfani da wannan sirrin, za ki ga buɗe a harkar kasuwancinki bi iznillahi ta'ala. Domin wannan sirrin, in dai ɗan kasuwa ne kai, so kake Allah ya maka buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajenka siyayya, su riƙa zuwa shagunanka na tireda siyayya ko supermarket ɗinka ko restaurant ɗinka ko inda kake sayar da motoci ko inda kake sayar da wayoyi, to ka yi amfani da wannan sirrin, Allah zai ma buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajenka insha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne 'yar kasuwa kike yin harkar kasuwanci, kina so Allah ya miki buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajenki siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, to ki amfani da wannan sirrin, Allah zai miki buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajenki siyayya bi iznillahi ta'ala. To shi wannan sirri yanda ake amfani da shi shine, idan namiji ɗan kasuwa kana so ka yi amfani da wannan sirrin don Allah ya maka buɗin da za ka yi arziki a harkar kasuwancinka, ko kuma mace ne ke kike so za ki yi amfani da wannan sirrin don Allah ya miki buɗin da za ki yi arziki a harkar kasuwancinki.
Na farko mutum zai bari ne sai ƙarfe 2 na dare yayi. Idan ƙarfe 2 ne mace ko namiji mutum zai bari sai 2 na dare yayi. Idan biyun daren nan yayi sai mutum ya tashi sai ya yi alwala. Bayan mutum ya yi alwala, to mutum zai yi sallar nafila ne raka'a huɗu. Kowace raka'a mutum zai karanta Fatiha sai ya karanta Suratul Waqi'a. Kaga za ka yi nafila raka'a huɗu, sallama biyu. Kaga kowace raka'a za ka mata iza waƙa ƙafa biyu. Sannan a yin ka'idar kai sake tashi ka kabbarta ka yi nafila raka'a biyu. To kowace raka'a dai za a karanta Suratul Waqi'a ne ƙafa ɗaya. To bayan mutum ya yi sallama, to mutum zai yi istigfari 100, zai yi salatin annabi 100. Mutum zai yi istigfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. To bayan mutum ya yi, to sai ya ɗaga hannayensa sama sai ya faɗi Rabbana Rabbana sau uku. To sai ya ƙudurta niyya sai ya faɗi ya Rabbi Allah zai yi wurin la ilaha illallahu ar-razzaqu, la ilaha illallahu ar-razzaqu. To mutum kullum zai yi shi 3,000 tsawon kwana 9. A rana ta 10 mutum zai je ya nemo zabi manya guda huɗu, sai mutum ya zo sai ya yanka sai ya gasa sai ya rabar wa almajirai sadakar wannan nama. To wallahi wannan sirrin duk ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace dai mutum zai ga buɗi a harkar kasuwancinsa fiye da tunaninsa. Allah zai maka arziki a harkar kasuwancinka, Allah zai miki arziki a harkar kasuwancinka in sha Allah. Allah ya taimake mu. Bisalam.